شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وإياكم من النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau cikin ikon Allah da datai ga shi mun cike cif 10 na Ramadan 1443 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kun ga wannan darasi ne ga mai hankali. Goman farko ga su sun cika cif na watan Ramadan. Kamar jiya ne muka fara 1 ga watan Ramadan, ga yau an ce 10. Allahu akbar, Allah sa mu gyara.
Amin.
Wanda kuma ya daidai da 11 ga watan 4 hijiran miladiyar Isa dan Maryam 2022 in ya inganta. Kuma har yanzu dai muna nan cikin surar nan mai albarka, suratul Dhariyat, wanda insha Allah ta'ala yau za mu kai ƙarshen ita wannan sura. Mun tsaya ne jiya inda malam ke bayani akan wato gaya ko matuƙa ko hadafi, manufa ta halitta ka kai ɗan adam da kai da jinsin aljanu, suna athqalain. An fahimta ko? Allah ya bayanin cewa bai halicce mu ba sai dan mu bauta masa. So sai Allah ya ci gaba da cewa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, ai ma atlu minhum rizqa, ban neman su yi mana arziki inda shi Allah. Ai ata'an an tafi'u bih, ban buƙatar wata kyauta da za su bani wadda za a amfana da ita wannan kyauta din. Wala an yut'imun fa antafi'u bi it'amihim, ban buƙatar su ciyar da ni bale an amfana da ciyar tasu. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala, shi yasa Allah ya ce a wani waje, qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, ka gaya musu ya kai Muhammad, shin wani Allah kuke so in riƙa abun bauta? Fatiris samawati wal ard, wanda shine makagen sammai da ƙasai, wa huwa yut'im, kuma shi baya da aiki kullun sai ciyarwa, wala yut'am, ba mai ciyar da shi. Kadiba a gari yan waye, ka fito daga gidanku ko daga gidanka, ka ga da jama'a kowa ga sunan wanda ka san fari, manya da ƙanana da dattijawa ga a nan, kuma kowa abin da zai ci yake bida, ba mai ciyar da shi in ba Allah ba. Haka in ka shiga daji kaga dabbobi ga sunan, ko wace dabba ta yi inda ta yi tana neman abin da ta ci, Allah ne ke ciyar da ita. Arzikin kowa yana wurin Allah. Kaga yut'imu wala yut'am. Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wata dabba a bayan ƙasa wadda ke tattaki a bayan ƙasa illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana nan ga hannun Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, Allah ya san mustaqarnata, wato matabbatarta, wa mustawda'aha, da duk wani abu da za ta boyewa Allah ya san inda za ta ɓoye shi. Wannan duk Allah ɗaya ya san wannan. Kullum fi kitabin mubin, Allah ya ce kuma duk wannan suna cikin littafi wanda yake bayyananne, littafin da bai ƙarya, littafin da bai rena ƙarami bale babba, littafin da gobe kiyama mutum zai ce mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mutum zai tambaya ce wani littafi ne, wani irin littafi ne wannan, musamman wanda yake cikin tashin hankali wanda bai aikin ƙwarai ba, zai ce wani littafi ne wannan, mali hadhal kitab, me ya samu wannan littafi, la yughadiru saghira, yanzu gulman wani kawai da na yi, zumdan wani da na yi, ganin wani da nace kaza, wanzu sai da an ka rubuta, sai da wannan littafi ya tsare shi. Wala kabira, yanzu kaza da na yi na alkabira, ƙarya ko.
Ko shan giya, ko zina, ko liwaɗi, duk sai yana cikin wannan littafi. Illa ahsaha, face ya tsare wannan abu, ba abin da zai bari. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sai da abin da suka aikata a nan gidan duniya baki ɗaya ga halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Saboda haka kai duk abin da za ka yi, baka iya ma Allah komai, baka iya ƙara mai, baka iya rage mai, kanka ne kan ma, kamar yadda kullum ake ta faɗa. Fa huwa jalla wa ala lahul jud wal ghina wal karam, domin Allah shike da kyauta, shike da baiwa, shine an mawadaci kuma ke wadatarwa, kuma shike da karamci. Wa huwa ghaniyun amma siwa, Allah mawadaci ne ga duk wani abu wanda ba shi ba. Fal hikmatu min khalqil jinni wal insi al ibada, hikima guda ce kawai ta halittar mutum da aljani shi don iya ibada. Falam yukhlaqu li ajli an ya'muru al-ard, ba halice ku ba ku mutane dan dai ku raya ƙasa. A ga daji na waje kaza ka kere shi, kaya gidaje, kaya tituna, kaya shaguna, kaya plazoji, kaya kaza, ba dan wannan Allah ya halicce ka ba. An fahimta ko? Wala li ajli an yakulu, Allah bai halicce ka ba dan dai ka kama cin abinci, ka ci abinci ya koshi kai kwancin ka, ba dan wannan Allah ya halicce ka ba. An fahimci wannan? Wala li ajli an yashrabu, Allah bai halicce ka dan ɗaya ka kama sha abun sha ba. Wala an yatamatta'u kama tatamatta'u al'an'am, Allah bai halicce mu dan mu ji daɗi kamar yadda dabbobi ke jin daɗi. Ka san dabba ba ta da wani abu cikin bayan ƙasa face ta ci ta sha ta yi jima'i da ƴar uwarta dabba, shikenan ƙarshe kenan, babu wani abu. To duk wanda ya zanga rayuwa ce ba ibada a ciki, bai da bambanci da dabba. Dan dabba ma haka take, ta ce wanda take so, ta sha wanda take so, ta je mai uwata dabba ta yi jima'i da ta, shi kenan magana ya kare. To shi ma wanda ba ruwa ne da addini, ba abin da ya sha maka, ya sa sutura mai tsada, ya shiga gida mai kyau, ya saru da iyali ne, shi kenan kuma sai bi babu wani abu. Abinci ne bai buwaye shi ba, abin sha bai buwaye shi ba, mota bata buwaye shi ba, mata bata buwaye shi ba, wurin kwana bai buwaye shi ba, shi kenan. Daga nan sai ya jira mi? Sai ya jira mutuwa. Bai cewa ya yana da waɗannan ba zai mutu ba, dan ya tara dukiya, ko yana da kamfuna iri kaza, ko dan yana da gidaje a ƙasa kaza da ƙasa kaza da ƙasa kaza, ko kuma dan yana da mata iri kaza da iri kaza, wai bai mutuwa ba, zai yiwu ba. Da dukiyar nan, da matan nan, da 'ya'yan nan, da gidajen nan, duka suna kallo zai tahiya tai, suna kallo zai tahiya tai. Kwanaki attajirin gana Najeriya Dangote, dan uwa ne da ya rasu, da aka hira da shi ya ce ba abin da ta mai da hankali, wai gashi yana kallon kane ne, uwa ɗaya uba ɗaya, yana kallo. Yace da akwai da kuɗi na amfani da sun yi amfani. Yace da ni da mahaifiyata muna kallo an ka zo a mai rai. Na ji hira da kunne na, ana hira da shi, ya ce muna kallo aka ce da dan uwan mu rayuwa. Kaga wannan aya ce, maganar nan da yayi wa'azi ne mai girma. Bai fito ya ce kuɗi ba, yana nufin da suna amfani da ba su yadda a cire rai ne, ba wanda ya kaso cikin wani kamata yi. Amma gashi dukiya ta gaba ɗaya amana ta tana ga hannu nai, amma gashi yana kallo rai na zuwa na dawowa, har an ka zo a gefen motsi shikenan. Batu da cewa ɗaya sorry shikenan, sorry iya da ce ma an wuce da sani ne. To kun ga wannan shike nuna mana ka riƙe ibada. Duk wannan ba komai ban dan ka mutu ko inda kana tare da Allah shikenan ka tsira, kai hutawa ma kai, dan nan gidan wahala ne, can ka je cikin jin daɗi. Wanda ya mutu yana tare da Allah, wallahi sai a mai murna, sai a mai murna. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an wuce da gawa sai aka yi ta yabonta, sai ce wannan ta arziki, ana ta ana murna zuwanta, ita ta an kai ta ga alkhairi, alkhairi ne aka gabatar da ita zuwa gare shi. Aka wuce da wata kuma aka ce a sha, aka ce wani ya ce su ai an ma huta, ana haɗa an ma huta, ai shine mai sharri na kaza, shine mai kaza. Annabi ce to shi zai iskan ma kuma. Yasa abin da ake so ga rayuwarka, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya zanka bayyabo na kware baya gare ka, kaza ana yabonka bayan ka. An fahimta ko? Kada ka yadda tahiyyarka a ce ai an huta, a yi murna da tahiyyarka, a ka yi a yan bakin ciki da tahiyyarka saboda alkhairan da kake yi. Ya Allah ka ba mu iko yin alkhairi. To shine malam ya ce wa inna ma khuliqu li ibadatillah, an halicce su domin bautar Allah. Wa khuliqa lahum ma fil ard, kuma an halitta musu abunda a bayan ƙasa. Fa nahnu makhluquna lil ibada, saboda haka dukkan mu nan wurin an halicce mu ne dan ɗaya mu bauta ma Allah.
Wa kullu ma fil ardi makhluqun lana, amma kuma duk abin da bayan ƙasa an halicce shi ne don mu. An fahimta ko? Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum. Ya faɗi abubuwa ne da dama, ya ce wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ce duk abin da bayan ƙasa ya halicce shi ne gare mu baki ɗaya. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, ya sauƙaƙe maku abunda a cikin sammai da abunda a cikin ƙasai duka daga wurin Allah subhanahu wataala ne. Ina fata an fahimci wannan. Saboda kaga abubuwa daga wurin Allah ne, kuma ya su don mu, ya hore mana su. Kai ka san in ba don horewa Allah ba, mutum bai iya jan raƙumi ya jashe bi shi kaf guda zai ma. In ba don horewa Allah ba, ba ganin ba fulatani guda da sa 100 suna gaba, duk inda ya nan suke guda 10 sun ka hormai sun halaka shi, amma duk yadda ce haka nan za su yi, duk inda ya juya su za su juya can wurin. Kaga wannan taskhiri ne na Allah subhanahu wataala. To duk ba don komai Allah mana wannan ba, don mu samu karsashi, mu samu ƙwazo, mu samu himma ta bauta masa. To shi yasa ya ce huwa alladhi ja'ala lakum ma fil ardi jami'a, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Malati wal ajab, ya ce abun bakin ciki, abun takaici, abun mamaki, anna qaumana al'an ishtaghalu fi ma khuliqa lahum amma khuliqu lah. Sai zan mutanenmu ga halin da ake ciki yanzu sun shagaltu ga abun da aka halicce su don shi, sun koma ga abun da an halicce shi shi don su. An fahimta ko? Wato akasi aka yi. Su dabbobi da duk kayan ni'ima da aka yi, an yi su ne don mu. To sai muka koma mu yanzu mun koma muna hidima don su. Maimakon mu yi mu shagaltu da abun da shi aka halice mu don shi ne ibada, sai muka koma a'a, kowa mi zai samu don ya sawa baki ne abu mai daɗi. Duk wahala faɗi tashi, mutum gari ya waye, ya shiga nan ya faɗa nan ya yi nan, wani ai wani in kaga inda yake samu abinci to sai ka tausaya masa. Amma duk abun nan dan baki ne kawai, zai je komi zai iya yi, komi yana iya yi dan ɗaya samu ya ci abu mai daɗi, amma ba zai iya komi da ya bauta ma Allah ba. Kaga an samu akasi kenan. Sai malaka wa hadha min as-safa, wannan ita babba wauta, wauta ce babba, an yashtaghilu bi shay'in khuliqa lahum, mutum idan ya shagaltu da abun da an halitta da ma don shi, wa an shay'in khuliqu min ajli, ya ba abun da shi an halitta saboda shi. Wal ibadatu tutlaqu ala ma'nayaini. Malace mu sani ita ibada nan da ake cewa mu bauta ma Allah, wanda ita aka halicce mu don ita, ana itlaqin ta akan ma'anoni guda biyu. Al ma'na al awwal, ma'ana ta farko, at-ta'abbudu, yani fi'lu al-'abdi fa yuqalu ta'abbada lillahi ibada, wato yin bauta, aiki na bawa, ana cewa yayi bauta ga Allah ibada. Shi an ma'ana ta farko shine at-ta'abbud. Wal ma'na ath-thani al-muta'abbadu bih, abunda ake yin ibadar da shi. Wa hadha al-ma'na qala anhu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan ma'ana Shaykh al-Islam dan Taymiyyah, Allah ji kansa, shi ya fade ta. Yace innahu, ita ibada, ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahirah wal batinah. Abinda ake ce mabauta suna ne wanda ke gamamme, wanda ya hada duk wani abu da Allah ke so, duk wani abu da Allah ke so, zance ne ko aiki, bayananne ne ko boyayye, to shi ake ce bauta. Ka san duk abin da za ka yi, inda Allah yana son wannan abu, to shi ake ce bauta. Yanka ne za ka yi, Allah yana so. Sallah ce za ka yi, Allah yana so. Sada zumunci ne za ka yi, Allah yana so. Karatun Alƙur'ani za ka yi, Allah yana so. Kula da iyalinka ne ka musu hidima, Allah yana so. Duka ibada ce. Mun fahimci wannan? Yace fahiya ismun jami' likulli shay, suna ne wanda ya hada komai. Fasalatu ibada, sallah ibada ce. Was-sadaqa ibada, kai sadaka ibada ce. Was-sawmu ibada, azumi ibada ne. Wal hajju ibada, haji ka je kai aikin haji, ka ɗebi zunzurutun kuɗi, naira na gugan naira haye da miliyan da kaza, kila ma miliyan 2, ka je kai aikin haji, ibada ce kai, lada ce za ka kama lissafi.
Wal amru bil ma'ruf, kai horo da aikin ƙwarai. Kaga wani yana abin da bai dace ba, ko haka kawai kaga ya dace ka tunatar da mutane, ibada ce kake yi. Wannan nahyu anil munkar, kaga ana banna kai magana cewa a bari, bai da kyau, Allah ya ce kada a yi haka nan, annabi ya ce kada a yi haka nan, ibada ce kai. Wa kullu ma yuqarribu ila Allah min qawlin aw fi'lin fa innahu ibada. Kai duk abun da malai ya ce, duk abun da za ka yi, in dai wannan abun zai kusantar da kai zuwa ga Allah, zance ne ko aiki, to wannan ana ce mai ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To kun ji bauta din. Sai Allah ce inna Allah huwar Razzaq. Allah bai buƙatar ku ciyar da shi, Allah bai buƙatar ku bashi wani arziki, domin shine mai arziki. Kuma dhul quwwa, Allah shine ma'abuci ƙarfi, almatin, ƙarfin nan wanda a ƙarfi. Ina aka ce matana, abunda ya kai ya kyautatu. An fahimta ko? To shine ya ce huwar Razzaq, yani sahibul ata'i alladhi yu'ti. Allah shine ma'abuci kyauta wanda ke bayarwa. Farrizqu bi ma'ana al'ata, arziki shine kyautar bayarwa. Allah ya ce wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min. Mai muke ce fa a'tuhum min, sai ce farzuquhum min. Kina arrizqu shine ata, bayarwa din. Ai to dai ku azurta su daga ciki, bayanin wai ku za ku yi azurta, a'a, ku ba su, bayarwa ce ake nufi a nan wurin. Yace ai u'tuhum, a'tuhum, ku ba su. Wa kalimatu Razzaq, malace kalma da Allah ya amfani da ta a wannan aya, ya ce ar-razzaqu ablaghu min kalimatir raziq, ta fi kai matuƙa ala wazni fa'al, ar-raziq kuma ala wazni fa'il. Kaga ar-razzaqu ta fi kai matuƙa, mai yawan azurtawa. Li'anna ar-razzaqa sighatu mubalagha, domin shi Razzaq siga ce ta mubalagha wajen malaman sarfu, tadullu ala kathratir rizqi, tana nuni akan yawan arziki, wa ala kathratil marzuqi, da kuma yawan wanda anka azurta din. Farizqullahi ta'ala kathir, arzikin Allah yawa gare, bi'tibari kathratil marzuqin, wato tare da lura da yawan wanda ya azurta. Fa kullu dabatin fil ardi ala Allah rizquha, duk wani wanda ya taka a bayan ƙasa, duk wata dabba a bayan ƙasa, arzikin tana ga hannun Allah. Min insan, dabban nan mutum ne, aw haywan, ko dabba ce dabba ta daji, wa min ta'ir, da tsuntsu ne, wa zahif, da wato da dabbobin da ke tahiya a bayan ƙasa kamar irin macizai da irin su kunkuru da sauransu, wanda rarrahe suka irin su bushiya, an fahimta ko, su ne zahif. Wa min saghirin wa kabir, ko babba ko ƙarami, ko ƙarami ko babba. Wala yumkinu an nuhsi anwa al makhluqat al ard. Yace malati wallahi ba mu iya iyakance adadin halittar da Allah ya bayan ƙasa. Haka mutu har rayuwarka ta ƙare, wata dabba ba ka ganinta, ba ka san da ita ba, wata sai ran za ka ban duniya ma za ka ganinta. Yawa gare su halittun da Allah subhanahu wataala ya yi. Malaka walau qultu laka ahsil awalima allati fil ardi mastata'ta, ya ce da zan ce maka ka zauna ka yi man wato ihsa'iyya, ka iyakance man halittun da Allah ya bayan ƙasa, na bayan ƙasa kawai, ya ce mastata'ta, wala ba za ka iya ba. Fadlan an afradiha, wato al'awalim, dabbobin, abubuwan da asananu, abun da jam'i ne na alam, abun da asananne, to ina ga a ce ɗaiɗaiku, a ce ko ne ka ɗauka ka ce ga kaza ga kaza, wannan ba zai yiwu ba. Ya ce fa kullu fardin minha fa inna Allah ta'ala mutakallifun bi rizqi. Kowane ɗaya daga cikin dabbobi, yanzu ka ce tururuwa, tururuwa kawai, kaga dangi ne na tururuwa, dangoga ne daban-daban ita tururuwa. To kowane dangi, kowace ƙwara, Allah shi a ɗauke da nauyin arzikinta. Yau ɗaya a ce ma garin Gusau ka gano adadin tururuwar da a ciki, kaga akwai aiki. Adadin tururuwar da a cikin garin Gusau ta yi mutanen Gusau yawa, ta yi mutanen Gusau yawa. Garin Gusau nake magana kawai. To a ce adadin tururuwar da a cikin garin, to ta yi lunki 10 na mutanen da a cikin garin. Wannan tururuwa ɗaya kenan daga cikin halittun da Allah ya yi. To a dawo ga sauro. Yau ƙila ko sauran da a gidan mutum yawa ne, to ya fi yawan shi yasu. An fahimta ko?
Magudanar ruwa ɗaya in ka diba ga sauran da annan tarje, sai ka gano lalle kuma Allah shi ka bashi arziki na wurin. Wanga misali ne ƙananan dabbobi, ba zai a yi magana su irin su kiya su tarmani kenan, ba zai a yi magana shazumami, ba zai a yi magana ga sunan dai ba iyaka. Duka alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. To wannan dai bai saka girman Allah ba. Yau ka bar garinku, ka cikin jiha ku, ka je wani gari, ka ga mutane nan irin ku, baka san su ba, su san ka ba, ga sunan kuma suna wato yawo a bayan ƙasa, suna wata yawa cikin arzikin Allah. Nan cikin jiha ku kenan, ko ma cikin lokacin gama ɗin ku, ka je wata ƙauye ka gani, ga sunan baka san su ba su san ka ba, kuma shekarar su kaza kullum cikin arzikin Allah suke. Wannan ɗaya ya kamata ya sa mutum ya girma Allah. Duk shi ka ba su arziki, da zai riƙe arzikin da kuwa mutuwa zai yi. Ba dubarar su ba ne, ba ƙarhin su ba ne. Kai ka san ko ba a ce Allah ya ce ba, annabi ya ce, ka san arziki ba wai dubara bace, ba dubara bace. Dan ga wannan bai da wayo kuma yana da arziki, ga wannan da bala'in wayo yana iya sai da kai amma bai da ko ɗari. Ba kun sai nuna ma Allah ke yi, ba ilimi ba ne. Dan ga wannan da ilimi kamar yanzu ba gare bai da ko ɗari. Ga wani bai san komi ba, bai da dubara, in kan laɓaɓa kan mai wayo yana kana yi mai wayo ka anshe abin da aka hannu ne, amma ga da kuɗin ka anshe kuma sai ka gobe ka gare da wani, kaga Allah ka bayarwa. Wannan yana nuna mana cewa al'amuran duka ga hannun Allah. Ar-Razzaq ne da ce to shi Ar-Razzaq yana ba da arziki inda ya so. Ba dubara ba ce, ba salonka ba ne, ba magani, kai ka tsaya ka bi Allah. In ya ba ka kayan arzikin shi kenan, ka yi ƙoƙari ka yi abin da yake so da shi, ka more ana kuma ka more a can. Saboda kowane jarabawa ce, da wanda an ka ba da wanda an ka nama duk jarabawa ce. Duk wanda ya hankuri ya yi abin da ake so, to shi kenan, shi ko shi awai shi ya tsira gobe kiyama, shi adda arzikin da gaskiya. Allah ya samu gani. To shine ya ce ba za ka iya kiyaye su ba. Yace fa inna Allah mutakallifun bi rizqi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Fa idza kana al-amru kadhalika, malaci in to ha al'amarin ka gano haka yake ko, sara rizqullahi kathira, za ka gano cewa lalle arzikin Allah yawa gare, bi i'tibaril marzuq, tare da lura da wanda aka azurta din. Man yahsil marzuqina, wa ka iya kiyaye wanda Allah ya azurta. Arziki nan da ake nuhi ko kowa mai arziki ne, dan wanda ya samu abin da ya ce mai arziki ne kowa. To wa ka iya kiyaye abin da Allah ya halitta? La ahada yusihim abada, ma ce babu wani mutum da zai iya kiyaye su har abada. Duk technology ɗin ka baka iya kiyayewa, sai dai kai abin da kai. Wa rizquhu kathir bi'tibari alwahid, wace arzikin Allah mai yawa ne tare da lura da daidaiku. Fa kam lillahi alayka min rizqin kathir la yuhsa, ya ce kam sau da sau nawa ne kake da arziki daga wurin Allah wanda ba kai iyakance shi. Arzikin da Allah ma kai kan kaɗai ka tsaya kama dibi ga arzikin da Allah ma ka san ya ma arziki. Ya ko idanu guda biyu ɗaya da ya baka, babu arzikin da kai gare shi. A ce an baka tiriliyan 10 amma a da jiya guda, ka so ya na tiriliyan 10. Saboda kaga kowa kuru-kuru da idanu yahi da a ce ga tiriliyan 10 baka da ijiya. Kaga eh wannan ya ishe a misali. To bale a ce kuma ga ainihin ƙafafu, ga kana iya tahiya, bale a ce ga ainihin kana ji da ayi magana kana ji, ba zuwa ayi mota ta yi oda baka jiya ba. Duk arziki ne na Allah. Bale ma duka ya aba wannan komai an baka lahiya lau, amma baka iya gane ɗanɗano. Abinci mai zaƙi ba gane mai zaƙi ne, mai gishiri ne ba ganewa. An fahimta ko? Idan aka baka abinci aka samu kohi guda na gishiri an ka zuba ciki, ba ka iya gane yaya gishiri ba, kai ba ka da zauƙi. To ka wannan ɗai ɗan abu ne kaɗan wa, amma girma gare. To ba zai ka iya gano wari da ƙanshi, duk wannan daga wurin Allah ne. Yanzu ba ka iya gane wari da ƙanshi, akwai matsala. To duka arzuka suna na wanda Allah subhanahu wataala ya mana, wanda ba mai iyakance su. To shine ya ce rizqullahi laka darrun alayka laylan wa nahara, arzikin Allah gare ka kewaya ya kai gare ka dare da rana. Rizquka aqlan, arzikinka da Allah baka hankali, babu arzikin da ya kai wannan. Duk abin da Allah baka babu kamar hankali. An bayyana ko? Dan an cire hankali to da kai da bambancin dan adam dama da Mayyaza Allahu al-insana bayna sa'ir makhluqat bil aql. Allah ya bambanta ka da sauran halittar da ya da hankali, ya bambanta ka da hankali. To hankalin nan da ya baka sai kuma ya hada shi da imani. Dan mutum na da hankali bai da imani, to da shi dabba duk ɗai. Dan Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah ce ulaika kal an'am, kasace bal hum adall. Allah bai tsani ce ulaika humul ghafilun. Ka ake nan ba wai dan kana gani kuru-kuru ba, ko kana ji, ko kuma wato kana ainihin da zuciya ta hankali. To duk in bai zan hankali na addini ba, da kai da dabba duk ɗai. Kai Allah ce dabba ma ta hika, ka dabba lalacewa. Allah ce kuma su arab kana. Allah ka samu gani. Yace wa waladan wa amnan wa ashiya, ga ƴaƴa, wa sihhatan, ga hankali na, ga lahiya na Allah ya baka. Yanzu in ga ka da hankalin da komai sai an ka anshi lahiya. Duk waɗanga abubuwan da an ka waɗi in babu lahiya ba su da amfani. Hankalinka bai da amfani in baka da lahiya. Jin ka zai ba da amfani, ganin ka bai da amfani don babu lafiya. Kai yanzu ba abun da ake so in ba lafiya ba. Wa malan, haka nan dukiya. Bai zan ba Allah ya baka dukiya, dukiya ba sai an tara ma ita bai zan kana da abin da za ka ciye da kanka, ka ciye da iyalinka, ni'ima ce babba. Wa walada, kuma idan ya baka 'ya'ya, duk wannan ni'ima ce. Wa amna, ya zan ya baka aminci. Kun ji wata babbar ni'ima ne. Allah ka ba mu aminci ya Allah.
Amin.
Babu abin da kai ga aminci. Duk waɗanda abubuwa da an kawo da in babu aminci wallahi akwai matsala. Shi yasa Allah ya ce falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Kaga ku samu amnu min al-khawfi, wallahi ni'ima ce, babu ni'imar ta kaita. Yanzu ka kwanta a gidanka hankalin ka kwance, ba ka tsoron komi, ba ka sauna komi, ka tashi tahiyar darta kama ka, ana buƙatar ka gari kaza, ka buga mota ka bi hanya, ba ka tsoron komi. Yanzu ka ɗauko kuɗi a banki, kowa na ganin su miliyoya, ka yi gidanka da su, ba ka jin tsoron komi. Ka an so kuɗi ka bawa ne ta yi bai jin tsoron komi. Wallahi babu abin da kai ga wannan. Wanda shi mun ka rasa yan uwa, shi mun ka rasa. Wallahi duk kuɗin da a gare ka, wanda duk kuka gani da kuɗi ko kun gani da ƙiba yana sheƙi, to da akwai aminci sai yayi haka nan. Ka ce na iri ne wanda ada kuɗi irin nashi wata ƙasa ga ya suka ga kwatan za su ha gani, sai ka kan ga ya koma talaka. Ba wai ga kuɗin ba, ga jiki ma, saboda duk wani mai kuɗi bai cikin kwanciyar hankali, bai cikin kwanciyar hankali. To yanzu mu bala'in da muka ciki, talaka ma bai cikin kwanciyar hankali, mai kuɗi bai cikin kwanciyar hankali, talaka bai cikin kwanciyar hankali. To babban matsala kenan. To me an magani? Mu koma ma Allah. Don Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanga Allah ya ba mu magani. Maganin ga yana nan tun shekara 1400 sun ka wuce. Maganin nan daga sama, daga sama, daga wurin Allah, saman sama ta bakwai, daga wurin al'arshin Allah, Allah sauka mana da shi. Magani ne kan tagariya ta yi wadda in mun riƙa za mu tsira. Allah ce waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, suka kaɗaita Allah, ba su cuɗanya imanin nan nasu da zalunci ba. Sahabbai suka ce me azzalunci ya Rasulullah? Ya ce shirka. Muddin muka kaɗaita Allah ba mu shirka, to za mu samu security, za mu samu security. Idan muka waiwaya baya, ana a wannan jiha ce aka samun ƙur'ani cikin masai dan ɗaya shirka, dan ɗaya shirka. To don me Allah ba zai jarabce mu ba? Allah ya riga ya gama, dole security ya tafi a tai. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. A masallatai a samu ƙur'ani an cire shahin bakara, an cire kaza, mi za a yi da shi? A diba ƙur'ani a cikin masallatai an cire shahin kaza, an cire shahin kaza, mi za a yi da shi? Kaga shirka. To dole mu rasa security. In muka yi tsoron Allah, muka yi tauhidi na gaskiya, muka bar shirka, wallahi za mu samu imani, za mu samu aminci. Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗi haka.
Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu. Mu riƙe wannan ƙa'ida ce Allah ya faɗe ta. Mu kaɗaita Allah kaɗaitawa ta gaskiya, mu daina tsahi, mu daina zuwa wurin bokaye, mu daina zuwa wurin 'yan duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda matsayinmu na musulmi duk abin da ya ce shi an ka wajabta mana mu karɓa mu bi, kuma shi ne musuluncin, ya ce man ata sahiran aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya je wurin dan duba, ya je wurin boka, shine sahir, kahin ko dan tsahi, aw arrafan ko dan duba, abin da arraf mai zanawa ya kashe, suna yawa yanzu su ka tashe, kaga mutum da mota da gida kaza da kaza da kaza da kaza, mi a sana'a ce zanawa yake yana kashewa kamar mahaukaci. In dare yayi da wane da wane da wane suna can gida ne, ya zana musu ya gano shin kaza ya zai kasance, kaza kuma ya zai kasance, ya zana ya kashe bisa ga ƙarya, bisa ga istidraji na Allah subhanahu wataala, dan ya halakar da kai, kai da ka da shi da halakakken ku halaka baki ɗaya, sai a ga abun ya tabbata kun halaka. To duk wanda ya je wurin annabi ce wallahi ya kafirta da abin da an ka sauka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ga wani hadisi annabi cewa yi duk wanda ya je wurin mai wannan zanen, ya je ɗaya kawai ya tambaye shi akan wani abu kuma ya faɗi abun, amma shi bai yarda da abun ba, ba a karɓar sallah ta kwana 40. Lan tuqbal lahu salatun 40 laila. Sai ya kwana 40 yana sallah, Allah ba ruwa ne da wannan sallah ɗin. Saboda ɗaya ta wurin boka, zuwan ɗaya yi bai ma yadda ba. To ina ga wanda ta yadda ya bin musulunci baki ɗaya. Sannan ka ta yi wurin wannan wanda ka ga zane ne zai ma. Aslan aslan muna da jahilci na wato sanin girman Allah. In ba don jahilci na sanin girman Allah ba, ba buƙatar sai ka ce wurin wani ka ce kaza. Kana da yaƙini matsayinka na musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah yana son ka. Allah kai ɗan gatan Allah ne, ka roƙi Allah zai biya maka, ba sai ka tun wani wani ba. Kaga kuma wanda zaka taya shi kai ne ba ko sallah bata damai ba, ana ai sallah bai yinta sai ya ga dama. An fahimta ko? Ka ce wuri ne kuma ga ya zana ko ce sai an yi kaza, sai an yi ma istikhara, sai an yi kaza. Ka ji ka an ce ma sai an yi istikhara ko sai an yi kaza, to wallahi maza ka kwashi kayanka, in ba haka ba ka ba addinin ka na wurin. Riga addini ka tube ta, ka bar mata na wurin, ka to ba da ita ba. Duk sallolin da aka yi aikin maza ke in ba tuba kai ga Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka babban abin da ya samu na rikici, ya samu cikin tashin hankali, ya samu cikin wannan fitina, wallahi rashin tauhidi ne yan uwa, wallahi rashin tauhidi ne. Allah ya faɗi haka. In mun riƙa tauhidi na gaskiya, mun ji tsoron Allah, ba mu fifita duniya akan lahira ba, wallahi tallahi Allah zai damar da amincin mu. Sai mun gyara, kullum ina faɗa, sai mun gyara, Allah sa mu gyara. To shine ya ce a wali hadha ja asmu ar-razzaq bi tashdid ad-dal ala al-kathra. Saboda wannan ne Allah ya ce ar-razzaq, bai ce raziqu ba, ya zo da suna na ar-razzaq da tashdidi akan zal saboda nunin wato yawa. Wa qawluhu, cewa da Allah ya dhul quwwa, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwa, Allah shine mai yawan arziki wanda yake ma'abuci ƙarhi, ay sahibul quwwa allati la quwwata tudadduha. Allah shi adda ƙarfi, ƙarfin da ba ta ƙarfi da ke iya jayayya da ita. Ƙarfin Allah bai da kishiya, ba cewa ƙarfin Allah kai ƙarfin wani, ina ai ƙarfi ne shi ya ƙarfi, laysa kamithlihi shay. Duk abin da Allah so karyawa ko mi ƙarfi ne, kyaftawa ido Allah ya karya shi, ko menene shi, Allah shi ya fi kowa ƙarfi. Da an ce ƙarfin Allah to ƙarfi na ƙarshe kenan. Shi yasa wani mawaƙin Larabawa ke cewa na jahiliya ce ainal mafarru wa dhal ilahu talibu wal ashramu al maghlubu laysa al ghalibu. Yace ina magudana take, shi Allah shi ka bida yanzu, duk wanda Allah ka bida ta ina wurin gudu gare, bai da wurin gudu dan bai ya tsere ma Allah. Yace wal ashramu al maghlubu laysa al ghalibu, ya ce al ashram shine an ka rinjaya ba shine ya rinjaya ba, duk wanda Allah ya bida to an rinjaye, dan shi yafi kowa ƙarfi. Yace fa quwwatullahi azza wa jal la yudahiha quwwa, ƙaryan Allah ba ƙaryan da ajeje da shi. Quwwatuhu azza wa jalla la ya'tari ya dha'f, domin shi ƙaryan Allah ba to rauni bai taba shiga tai ba, rauni bai shiga tai. Duk wani ƙarfi ana iya samun rauni, ko menene, ko injin na mota ba gani sai da take sabuwa da ƙaryar tana tasga tana hisga, amma ba da 'yan shekaru ga gani sai ga ta koma laba ba, a tai ayi kaza ayi gare, amma ina.
Mashin yana sabo an ka sa giya za ga tasga, amma da an ɗauki lokaci sai ga shi kenan. To haka shi ma ɗan adam san da yake cike yana ƙurciya ta yana ɗan yaro, yaro ka ga yadda yaro gudana, ka ga yaro ya hece da gudu ya yana yanan ina ƙurciya ce. In ya ɗan zabura za ka ga ƙarhin da yana nan, in ya kai wani labu yana a na wata yan shekaru sun ka ta yi aka sai ga an duka, shikenan an yi sulu, magana ta ƙare, sai mutum tahiya. Allah ya sa mu dace. An fahimta ko? To shine shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa quwwatuhu tantahi ila dha'bin, domin kowane abu ƙarhi ne, abin da ƙarshe ne rauni. Kullu ma tamma ba da na qaso, duk abin da haka ya cika to yanzu ya to tawaya ce ta zo ma kenan. Da haka abu ya cika to tawaya ta hi. Wannan sunna ce ta Allah, al'ada ce ta Allah a bayan ƙasa. Shi yasa Allah ya ce a cikin wata aya, Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, wanda an ka halitta daga digon mani, kaga iyakar rauni annan. An halicce ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Bayan kuna ya halicce ku daga raunin nan sai ya samu ku ƙarfi. Wato an halicce mutum yana laɓu-laɓu, yana ɗan jariri ana taririya, har ya iya zama yana ɓingirewa, ana sa cikin ƙwarya can da an hako yanzu ana sa ɗan wani abu ana dubaru can sai aji ya ɓingire yana kuka, a ce to ya hankuri ko mu haka mun ka hito. Ana nan ya fara iya zaman, ya koma daga zama sai ya ga abu yana son ɗauko shi, yana sai ya dursu ne, kaga wani yaro ga jini ga hanci da komi saboda wannan wahalat. Ana nan a samu ya rinka ɗaga ƙafa guda ana iya karkata ta ya jawo abu, har ya zan ya iya jawo ita ma gudat. Allahu akbar. Ya gama wannan sai ya zan ya iya rarrahi, yanzu ya zan sarkin ɓanna. Ya aje ruwan zahi ba akwai ba ya ja ya su ƙone shi, saboda yanzu ya iya rarrahi, bai san kai ne ba, yaro ne ƙarami. An fahimta ko buzura. Ana nan har ya gano yanzu ya kai riƙa wani abu ya miƙe. Ana nan har yanzu haka ne wata ran sai ga in ka daɗe ba sai ka gane ya sheƙa da gudu, shi zai tarbo ka. An fahimta ku, kaga duk za'afin ne. To ana nan yanzu ya girma, ana aiki a ce sai ka so mana kaza. In ka gwada mai dubu da naira 50 dubu zai ɗauka. Kaga shikenan yanzu ya gano in duniya ta samu gaba. An fahimta ko? Shikenan yana nan ana nan har ya balaga, ƙarfi ya zo. Ana nan ƙarhin nan har ya kai shekara 40. Walamma balaga ashuddahu hatta idza balaga 400 ne,
حتى إذا بلغ أشده.
hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ashudduhu kenan, ya kai ƙwari ne, ya kai ƙarhi ne, ya kai shekara 40. Da ka kai 40 ka ɗau 50, to yanzu kankana za a yi, sai dai a yi hankuli. Ka so ko baka so ba, an so ko ba a so ba, shikenan. Ba abin da ya kamata ka fara bankwana da duniya, ka fara bankwana. Shi yasa ko ga aikin gwamnati da ka kai 60 sai a ce to wane sai mai bankwana ko ga sallama ka ga kaza, sai ka huta. Saboda yanzu ka yi abin da ya kamata ka yi, yanzu gangara ce ake yi. To mai hankali wanda Allah ya ma basira sai ya koma ma Allah, ya koma ma Allah. Dan yanzu an mai signal. Wani signal ne na barin duniya? An fahimta ko? Horhora ta fara hitowa. Wannan horhora alama signal ce, ka shirya, ka shirya yanzu tahiya za ka yi. Kaga Allah ya muna inzar. Shi yasa annabi ya ce horhora nadhir, mai gargaɗi. Ƙararrawa ce an ka fara buga ma, ka sani yanzu tahiya tana nan. In ma baka sani ba yanzu ka sani dan ka shirya. In ka shirya shikenan ka maka kanka izina. In ko baka shirya ba ka ƙyale shikenan kwatsam sai ka ji an ce rami. Ka ce ah to Allah a ce ina ai wa zai yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. An fahimta ko? To ko kuma wanga shi wanda a saurayi dan 20 da kaza da kaza ce ah to ashe mu akwai saura, babu tabbas, babu tabbas musa saurayi, babu tabbas. Saboda ita mutuwa kowa da ajali ne. Wani shekara 15 Allah ka ɗauke abi ne, wani 20, kai wani ma daga yawo shi ka tahiya tai. Ka kai ka ji wannan bayani ka ce to ai mu yanzu shikenan, baka san abin da Allah ya ɗebo ba. Ka zama cikin shiri koyo shi, zama cikin shiri. Amma dai wanda ya kai wannan level din to ya sani wa shikenan. Annabi ya ce amaru ummati ma baina 60,
80.
Ma baina 60 ila 70. Yace tsakanin 60 zuwa 70. Yace fa aqalluhunna man yujawizu zalika. Annabi ya ce kadan ne ke wuce wannan. Saboda haka da ka kai 60 ka tasa to shikenan. Yanzu ka koma khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Rauni da hurhura, tsufa kenan. Ciwo ne bai da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ciwo guda biyu ne ba su da magani.
Alharamu wal maut, tsuhuwa da mutuwa ba su da magani. Duk likitan duniya bai baka maganin su. Kuma inda kana rayuwa ba mutuwa kai, sai ka cin masu, sai ka cin masu. To sanda kake da ƙarfi, kake da karsashi, to yi ƙoƙari ka yi aiki. Ina mamaki ga sallar da ake ta tarawihi, ka ga dattijawa a gaba, wanda akasi ya kamata a samu, akasi ya kamata a samu, a ga matasa su a gaba, saboda su adda ƙarfi na 'yan cewa za a yi a tsaya tun daga ƙarfe 8 har a kai asuba suna iya tsayawa. Amma ina, Allahul musta'an, sai ga dattijawa su a gaba, samari kaga Allah yi, kaga saurayi ya zo, wani sai ya gama da shayi, wani sai ya yi kaza. To akwai matsala. Kana da kurciya ka samu haka, to gani ka tsufa, akwai matsala jama'a. Samari sai kun gyara, sai an tashi an iya kai. Wannan kurciyar da Allah ya baka, wallahi sai ta kuce, ka so ko baka so ba. Wannan da ka gani tsoho haka ya hito. Kazalika kunna min qablu famanna Allahu alaina. Haka zai ce ma haka muke can da wani kurciyar da kai mun zama haka zuga da mahukuma, to yi maza ka shirya. Nazir ne shi wannan. Allah ya sa mu gane. To shine ya ce Allah ya ce zai halicce ku daga rauni, sannan ya sanya bayan rauni ƙarfi, sannan bayan ƙarfi ya sanya rauni da tsufa. Ya khluqu ma yasha, Allah shi ke halitta duk abin da ya so. Wa huwa al-alimul qadir, Allah shine masani kuma Allah shine mai iko. Sai ya ce amma rabbu, amma wannan ana so a faɗa mana wane ne Allah. Yace amma shi Allah fa quwwatuhu la yalhaquha dha'fun bi ayyi wajhin min al-wujuh. Shi Allah ƙarhi ne bai taɓa samun rauni. Kaga wannan shi ya nuna shi Allah ne. Ƙarhi ne ba a taɓa cewa yau ƙarhin Allah ai Allah yau ai rauni ba, bai yi abada. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah bai da wannan. Yace walamma qalat adun, ba ku ganin sanda adawa sun ka ce man ashaddu minna quwwa, Allah ya gwada musu shi adda ƙarhin. Suna cewa wai wai ƙarhin mu da adda ƙarhi ni muka tsoro. Sai Allah ya ce awalam yarau, shin ba su gani anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah da ya halice shi ya yi su ƙarfi, kuma sai ya gwada musu ya fi su ƙarfi, ya sallada musu abu mai rauni shine iska. Iska wanga da ka buguna yanzu bayana na fanka iri ne Allah ya aiko ya halaka su. Iska azafu khalqillah, shi Allah ya aiko gare su. Yace wa sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya dan ga nan ya gudu iko ne ga adawa. Yace wa qawlu, cewa da Allah yayi almatin ay ashadid, shadidun fi quwwati, Allah mai tsanani ne, mai ƙarfi ne a cikin ƙarfinsa, mai tsananin ƙarfi ne a cikin iqabinsa. Allah mai tsanani wajen yin azaba, Allah mai tsanani ne a cikin duk abun da hikima ta hukunta na ƙarfi. Yace ka dibi inda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani, mazinaciya da mazinaci, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kuma kore ɗaya daga cikin su bulala 100 wanda ba su yi aure ba kenan. Wala ta'khudhukum bihima rafatun bi dinillah, ya ce kada tausayi ya riƙe ku game da al'amarin Allah, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har yazzan kun iman da Allah da ranar ƙarshe. Sai Allah ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma ka ayi shi ɓoye, a tara jama'a su gani. Har zuwa ya ce hadhi shidda, wannan ƙarfi ne. Wallahu azza wa jal, Allah mai girma ɗaukar arhamur rahimin, ya wato shine yafi duk wani mai rahama iya rahama. Wa ma'a zalika yanhana an ta'khudhana rafa, tare cewa Allah ya fi kowa tausayi, amma ya hane mu cewa kada tausayi ya kama mu ga zartar da hukuncin Allah. Wala ta'khudhukum bihima rafa, wata rafa ce fi dinillah. Allah ya fi kowa tausayi, amma game da al'amarin Allah kada a yi tausayi. Ya hana mu ji tausayi a cikin al'amarin mazinata, mazinaciya da mazinaci. Yace wala ta'khudhukum bihima ra'fa. Malati wa hadha dalilun ala alquwwa, wannan dalili akan ƙarfi na Allah. Wa min quwwati azza wa jal, da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, annahu khalaqa as-samawati wal ard. Ka san iyaka ƙarfi annan halittar sammai da waɗanga a saman kanmu da halittar ƙasa, ka san duk wanda ya ƙasa iyaka ƙarfi annan, to shi ya halice su, wannan yana nuna ƙarfinsa. Kuma halittar nan fi sittati ayyam. Yau kuma masallacin an ka ce ka gina cikin wata guda, ai an san kaya yake. To bale ƙasa da sama, sama guda bakwai da ƙasai guda bakwai a ce an cikin kwana 6. Walam ya aya bi khalqihinna, kuma bai gaji ba, gajiya bata samai ba wajen halittar su. Wa min quwwati wa qudrati, daga cikin ƙarfin Allah da iko ne, annahu jalla wa ala yab'athu an-nas ka nafsin wahida, zai tara mutane ya tayar da su gobe kiyama kamar tayar da mutum guda. Kaf guda za a yi nan tayi kowa ya bullo.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwal man tashaqqu bil ard, ni ne ƙasa ta fara tsagewa a hito. Annabi na hitowa kowa zai waje, kowa tun daga Adam har zuwa ƙarshen halitta. Allahu akbar. Dan Allah ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Ma da wal amthilatu ala hadha kathira, misalai akan irin wannan suna da yawa. Lahul quwwatul baligha, Allah shi ada ƙarfi wanda ya kai matuƙa, allati la yumkinu an tudahiyaha ay quwwa, ƙarhin da babu wani ƙarfi da zai kama da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu gane haka. Allah ya ba mu ikon biyayya ga mai ƙarfi shine Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu yin abun da addaidai, ka ba mu ikon yin abun da addaidai, ka tabbatar da dugadugan mu. Allah muna tawassuli da wannan ibada da muke a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yi muna afuwa, Allah ka yi muna rangwame. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci ya Allah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun koma mun tuba. Allah kada ka kama mu da abun da wawaye daga cikin muke aikatawa. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya cikin jihar Zamfara ya Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allah ƙasa ta fara zahi, Allah ka sanya ta ya Allah. Allah ka muna sanyi cikin wannan wata mai alfarma ya Allah. Allah muna roƙonka ka zauna da mu lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah shugabanninmu Allah ka musu jagora. Allah ka aza su akan daidai. Allah kada ka ba su dubarar su. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kamin mu tashi, akwai tambaya ɗaya da wani malami ya rubuto, ya ce yana tambaya, ya ce wanda ya sanya maganin ciwon ido kuma sai ya ji makakin shi maganin a cikin makoshinsa, shin azumin na nan koko ya kenan?
Duk abin da mutum zai sawa a cikin kunnensa ko cikin idanunsa wanda zai iya yin tasiri ga makoshinsa, to abu ne wanda ke na kare azumi. Saboda haka kowane ne ya taka tsantsan. Duk abin da ka san zai iya kai daga wannan kafafen hanci ko kunne ko idanu, ya zan zai atharuwa ga makoshi, ya zan ya tasiri, za ka ji ɗanɗano ne, to wani abin zai iya karya maka azumi.